Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Da'iman Abadan na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Kicin na koma abuna, kai zaman gidan babu daɗi wallahi, dan Aliyu ya zuba mana ido. Ga su Ami sun tafi Umara. Yau su Ami za su dawo bayan sun yi sati 2 zuwa 3 a can Saudiya, don haka yara na dawowa makaranta muka shirya su kamar yadda babansu ya ce. Jikina ne ya yi mugun sanyi lokacin da na shirya Ahlam, na sa mata wandon jeans dark blue, sai rigar shi pink, sai hularta da na saka mata pink. Haka kawai nake jin tausayin kaina. Na ce maza je ki gurin dadinku. Tana fita na kira Inna ta wayar Anty Farida, muna cikin hira na ji ƙarar faɗuwar abu cikin ruwa tsindim. Ta windo na leƙa Ahlam na ga tana nutsewa cikin ruwa, ga Kausar da Ihsan suna dariya. Ban taɓa sanin zan iya fita da gudu ba don lokacin cikina yana neman 6, da gudu na fita. Ko da na isa gurin ta nutse, faɗawa ne cikin ruwa daidai zuwan Marwa don ta ga fitowa ta, ita ma shiga ruwan ta muka tsamo ta. Ta taimaka min na fito ina haƙi. Matsa cikin yarinyar ta shiga yi, ina zaune ihu ta fasa wanda ya sa Aliyu leƙowa. Ganin halin da muke ciki ya sa shi fitowa daga shi sai riga da towel a ɗaure a ƙugun shi. Ɗaukar ta yayi na ga hannunta yayi wani irin faɗuwa tare da yin baya. Murmushi ne na ce mazaje ka dawo da ita. Ka dawo da ita, wanda ya ba mu ya amshe ta. Cak ya kafe, sai a lokacin ya fahimci nauyin da yarinyar ta yi, wucewa ya da ita cikin gida ya shimfiɗa ta a center table. Kallo na yi sannan ya ce ita da waye a gurin, don na san ita ɗaya ba za ta gurin ba. Jikin Ihsan ne ya ɗauki rawa, ina zaune na buga tagumi. Daka mata tsawa ya yi wanda ya sa ta cewa ni da momi ne muka ture. Ƙurawa muka ture ta. Ƙurawa yarinyar idanu ya sannan ya ce ki kira min ita. Kiran uwarta ta wanda ita ma tsoro ya gama cika ta. Ki fitar min a gida, na datse igiyar aurena da ke kanki, sannan ki tafi da ‘yarki, na yafe miki ita. Ɗaukar gawar yarinyar ya yi ya shiga da ita ciki ya kira ni muka wanke ta, sai a lokacin kuka ya zo min. Na kira ya Usman na faɗa mishi. Ƙarshe Aliyu tura direba ya je ya ɗauko su Ami, suna isowa suka ga mutane a ƙofar gidansu. Nan dai suka shigo. Tambaya suka yi me ke faruwa, masu aiki suka faɗa masa ai baby Ahlam ta rasu. Sun kiɗima dan a gigice suka shigo lokacin Aliyu ya fito da gawar ya saka a makara. Ga wasu matasa biyu da mai wanki da guga suka ɗauki makarar suka fita da ita. Abba ya bi bayan su inda za a sallace ta. Ana yin sallah da ƙyar Aliyu ya je maƙabarta, ko da ya dawo ɗakin shi ya shiga ya kwanta, zazzaɓi ya rufe shi. Washe gari su inna ta suka zo, kwanan su ɗaya suka koma. Rasuwar yarinyar ya shiga jikina dan sai da aka samu ruwa a gida. Bayan ɗan lokaci ƙalilan su Safna suka tsiro min da wani hali. Ai kuwa Aliyu ya ce bai san da zancen ba, ƙarshe ya hura musu wuta su fidda miji. A hankali shafukan rayuwa suke buɗewa daga cikin kundin ƙaddarar mutum, wasu sha'anin ba a cewa komi. Dan Abba ya sa an dawo mishi da Ihsan. Tunda ta dawo ta shiga hankalinta da ke babu uwarta a gidan, sai ya maida mu iyayenta da ke tana kama da Ahlam, sai na ji bana jin zafinta a raina har dai muka saba. Kwanci tashi asarar mai rai sai gashi cikina ya shiga watan haihuwa na har da neman ƙari. Rasuwar Ahlam da wata guda Allah ya yi wa Madam Rufaida rasuwa, sam ni ban ji komai ba, sai dai yaranta da ba su san komai ba suka shiga damuwa, ni kam a zuciyata na ce an rage mugun iri. A haka suka yi mata jana'iza aka kai ta gidanta na gaskiya. Satinta 5 da rasuwa ni ma na tashi da ciwo, muna zuwa asibiti aka ce haihuwa ce. Ranar babu wanda ya rintsa, ban fahimci kanmu ba sai ƙarfe 5 na asuba inda na haifa mishi ɗa namiji. Murnar da Aliyu ya yi ba iyaka, tun a cikin asibitin ya masa huɗuba da Ibrahim. Ko da muka iso gida na samu su Marwa sun gama komi. Saura na ci na huta. Ai kuwa haka ne, na samu barci sosai. Washe gari sai ga 'yan Kaduna, farin cikin da na yi babu iyaka. Kwana 4 da haihuwa sai ga mutanen 'yan Gyambo sun zo da nasu tsarabar. Ranar suna yaro ya ci sunan shi da Ibrahim, muna kiran shi da Arifullah. Da su innar mu za su koma ta sa ni na shirya za mu koma da ita, wai zan samu kulawa sosai. Ba haka na so ba amma babu komi. Haka na ci gaba da haɗa kayana har washe gari muka ɗauki hanya sai airport inda muka sami jirgi.
Inda muka samu jirgin cikin gaggawa muka shiga don mun makara sosai. Na dai biyo innarmu ne kawai amma ba wai don ina son hakan ba. Sabida zamana da Aliyu na fahimci wasu halaye daga gare shi, mutum ne da yake buƙatar kulawar mace, uwa uba, tarairaya da mutuntawa, ga shi ƙarfi da yaji an tura ni wanka. An tura ni wanka. Ƙarfe 4 muka sauka a garin Kaduna, duka dai ba wani tafiya ce mai tazara ba. Ya Usman ne ya zo ya ɗauke mu zuwa gida inda muka samu gidan ƙalƙal, don shi ma gwani ne a gurin tsafta. Tunda muka dawo gidan inda take ba mu kulawa ga cimar mu mai kyau don ya Usman shi ma ya tsaya mana. Sai da muka yi sati 2 cir da dawowa sai ga Aliyu. Gaza ɓoye murna ta ne na shiga hidimar tarbar shi, ganin haka innarmu ta gaza haƙuri ta ce min, "Ka yi a hankali. Ka yi amfani, ka yi a hankali, babu amfanin gaggawar nan, a cikin 40 a zare 15, kin ga saura 35." Tunda na ji haka sai na rage rawar jiki. Na kuma kama kaina har Aliyu ya zo, ban kuma nunawa ɓaro-ɓaro ba, sai da ya zo tafiya ne na ga ya rikice min da mita. Yanzu Mina, an min adalci kenan a ce haihuwa ba ta fari ba amma an ɗauke min matata wai wankan gida. Maraice masa na yi, kamar zan fasa ihu na ce saura sati 4 fa. Allah ba zan iya ba, ya faɗa min kamar zai sa kuka. Lallaɓa shi na yi ta yi amma kamar tunzura shi nake, ƙarshe sai da na biye mishi. Ya matse ni son ran shi yana yi yana mita. Allah ba na fahimtar komi. Da za ki bar ni na ƙwace kaina ne cikin jin haushi ina tura baki na ce yaushe na haihun da zan taƙarƙare na miƙa maka kaina ka sake ɓallo min ruwa, don Allah ka yi haƙuri da abin da ka samu shi ne rabonka. Wanda ba ka samu ba kuwa to ba naka ba ne. Abin dariya sai ga Aliyu da ɗaukar zafi ya tashi ko sallama ba mu yi ba ya bar gidan, ni ma na ce ta fi nono fari. A tunanin mu Aliyu ya ajiye aikin soja, ashe yana nan aikin sirrinsu, don haka babu wanda ya sani. Kausar ta yi bikon mijinta tare da iyayenta amma fir Aliyu ya ƙi mai da ita. Hasali ma ƙauracewa gidan ya tunda ba zai mai da ita ba kuma iyayenta suna ta sintiri, sai ya daina zaman gidan. Sun yi sun yi ya mai da ita amma sam ya ƙi, ƙarshe sai aka koma cewa na yi mishi surkullenmu na Fulani. Ido da ido Hajiya Saratu ta gaya mishi son wato waccan Bafulatanar dajin ta jiƙa ta baka ka sha shi ne baka ganin kowa da gashi. Da ke Allah bai ɗaura mishi kunya ba ya shafa wuyan shi zuwa kan shi ya ce i mami wallahi ko ai ba ita ta jiƙa ba, ni da kaina na ce zan sha. Kin ga kuwa ai ban wahalar da ita gurin jiƙawa ba. Ai kam na ga alamar sihirin Fulani na aiki a kanka. Ayya ba iya sihiri ba ne har da bi ta zaizai da maƙale mata kai har da ɗan kaɗafi da manne mata duk na sha. Ni fa da kaina nake ce mata ta bani. Ni fa da kaina nake ce mata ta bani mallaka na sha da kaina don yadda za ta yi ta juya ni kamar ɗan diros. Shiru ta yi bata kuma magana ba don ta lura Aliyu bai san hanyar da kunya ya bi ba. Idan kunyar na gabas to shi yana yamma. To na dai faɗa maka, ‘yar uwarka tana neman ka dawo da ita ɗakinta ba don halinta ba. Babu wanda baya kuskure. Kuskure kan babu wanda baya yi amma kisan kai fa kowa gudun aikatawa yake. Ni fa yarinyata da ta kashe min, ni fa yarinyata da ta kashe min za ta dawo min da ita ne? In dai za ta iya dawo min da ita to zan dawo da ita, idan kuma ba za ta dawo ba to ta yi zamanta. Sai an cuce ka a ce ka yi haƙuri, ba zan dawo da ita ba wallahi. Shiru Hajiya Saratu ta yi cikin jimami don bata taɓa kawowa abin da Kausar ta aikata ba kenan. Ita dai ta ce mata sun samu saɓani akan mutuwar ‘yarshi shine ya sako ta. Ka ji fa. Ƙarshe haka ta bar Abuja zuciyarta ba daɗi don ta kaɗu da abin da Aliyu ya faɗa mata. Watan mu ɗaya sai ga Aliyu ya duro Kaduna, ranar ma na karɓe shi amma ban yi rawar jiki ba. Idan idanuna ba su min ƙarya ba sai na ga ya zabge, tausayi ya bani. Na zo na zauna kusa da shi, ƙura min ido ya yi sannan ya ce zo ki raka ni mana. Ba za mu jima ba yanzu za mu dawo. Shiga cikin gida ne na gyara fuskata na kalli Farida na ce matar yaya ɗan ba ni wani abu mana zan raka baban Alam unguwa ne. Duka ta kai min tana dariya ta ce Alam ki raba kanki da gaggawa. Dan kar a je a dawo da guziri, ga tsimi nan ɗan Agadas ki sha kaɗan ba mai yawa ba. Ina ɗaukar tsimin na kafa kaina sai da na sha rabin gora na ajiye. Wani irin nakiya ta bani mai haɗe da riɗi, na zauna na ci sosai sannan ta miƙa min man ayu. Ta ce ki shiga ki saka.
Da fatan dai ba matsala don ina tsoron lalacewar gurin. Kin san last week na ga wani bidiyo sai da na yi amai. Ina ta mamakin ta yaya har tsutsa suka samu damar cin jikin matar haka, kamar sakarya. Banda sakarci, ta yaya da lafiyarki da ranki har gabanki ya fara ciwo baki je asibiti ba sai da tsutsa suka fara cinta za ta fito, gashi nan an yaɗa ta a duniya. Ajiye kwalbar Farida ta yi a tsorace, i wallahi ni ma na ga wata wacce gabaki ɗaya ya zazzago. Zaro ido ne na ce, kin gani ko? Haka muka yi ta jajanta wa junanmu har na gama na fita. Ban taɓa sanin yana da gida a Kaduna ba, a unguwar Malali. Gidan ya haɗu don haɗuwa. Ciki muka shiga don na bar wa Inna Abdul. Tun kafin mu isa gidan ya yi mana sayayyar kayan ciye-ciye, muna shiga muka baje a falo sai da muka ci muka ƙoshi. Kanshi a kan cinyata yana faɗa min yadda ya kewata, ni ma ina faɗa mishi. Jan hanci na ya ce na lie. Cizon hannun shi ne tare da hararar shi na ce Allah ba ƙarya ba ne, da gaske. Shafa ka ji. Taɓe baki yayi ya miƙe. Tare da ɗora kanshi a kafaɗata. Bayan mun fito daga wanka tare da alwala, sallah ya ja mu sannan muka bar gidan. Tun daga bakin gate nake jin ihun Abul, take tsoron innar ya kama ni, a ɗare na shiga falon, fuskata a sake ta miƙa min yaron lokacin Aliyu ya shigo. Gaishe ta yi suka taɓa hira ina ba wa yaron nono, cikin murmushi ta ce ina ganin ku tattara ku koma can kawai. Ai mamarku za ta kula da ku. Babu kunya Aliyu ya shiga kwararo mata addu'a, wuƙi-wuƙi ne da idona na ce inna ba mu yi 40 ba kuma kin ce za mu tafi gyambu. Ai saura kwana 10 ne. Ai saura kwana 10 ne, ku je ku yi a ɗakin ku, gyambu kuwa idan kun yi ƙwari sai ki roƙe shi zai kai ki, ni wani satin zan tafi. Kuka na saka mata, ai kuwa ta saki murmushi ta ce ai kin san baki isa ba. Don haka ki ajiye kukanki na haɗa muku kayan ku tsaf. Na haɗa muku kayan ku tsaf yana ɗaki, ki je ki fito da shi. Wallahi ban zata inna da gaske take ba sai da na shiga na ga kayan mu niƙi-niƙi. Kuka ne ya ƙwace min don rashin haƙurin mu ya ja min, haka na shiga fito da kayan ina matsar ƙwalla. Har na gama fito da su, ko da na gama fito da su na samu Aliyu ya fitar min da kayan waje. Nasiha inna ta yi mana sannan muka yi sallama da Farida da ya Usman kan baya gida. Haka Aliyu ya tattara ni muka koma Abuja, kwatsam su Marwa da Safa suka gani. Kamar su cinye ni haka suka ji don murna. Tare Aliyu Ammi ta yi cikin Tsara Aliyu Ammi ta cikin faɗa tana cewa wato sai da ka ɗauko yarinyar nan da ɗanyen jiki. Haba Haidar, wannan wani irin rashin haƙuri ne. To wallahi ɗakina za ta dawo, sai ta yi 40 zan maida maka ita. Dariya ya yi kawai bai ce komi ba. Kamar yadda Ami ta ce hakan kuwa ta yi, don ɗauke ni ta zuwa ɗakinta na ci gaba da jego. Hakan bai hana Aliyu ya biyo dare ba don ita kanta Ammi a can gurin Abba take kwana. Haka muka yi ta wankan mu, baban bebi yana nashi wankan. Wata Asabar Ammi ta je ɗakin Abba har an kwanta, ko me ta manta sai ga ta ta zo don lokacin kusan 12 har da rabi. Tana sako kanta ɗakin ta ji abin da ɗanta yake faɗa da yaren Latin ya sa ta jin kunya ta koma. Da safe muka tashi kamar babu abin da ya faru, muna cikin karyawa ana hira jifa-jifa sai ce min Mina, ki koma ɗakinki kafin a wayi gari mijinki ya tare min a ɗaki. Sunkuyar da kaina na shi kan sai doka murmushi yake. Ina lura da hakan ne maza na take mishi ƙafa, ai kuwa ya fasa ihu. Kallon mu Ammi tai tana murmushi. Ammi, za ki tambaye ni me aka min nake fasa ihu ba? Ba zan tambaye ka ba, saboda ka iya satar fita cikin dare. Shiru yayi yana nazarin magana, can ya basar muka gama karyawar mu. Tunda na koma ɗakina Aliyu ya riƙe min wuta, ni kuma na maida hankali gurin kyautata mishi da kulawa da shi. Watan mu 3 aka yi bikin Safna da Safina, inda Safna ta auri wani ma'aikacin banki, Safina kuma ta auri wani ɗan majalisa. An yi biki sosai, a gurin bikin yaron gwamna Kano ya ga Safa. Lokaci guda ya zo da ƙarfinsa, shi ma bayan wata 5 aka yi bikinsu, sai Marwa wacce na fahimci ya Usman ne yake zuwa gurinta. Cikin sanyin jiki na je Kaduna na samu Farida muka yi magana da ita. Abinka da wacce ta san darajar kanta, dariya ta sannan ta ce kar ki ji komi wallahi. A hannun matar uba na taso kuma mahaifina matan shi huɗu. Matan shi huɗu ne, ina ni ina ɗaga hankalina duk da kuɗin babana. Ba zan taɓa samun abin da nake so ba kuma ban shirya kishin da zai kashe min aure ba.
Da haka na fahimci halinta, mace ce wacce bata ɗaga hankalinta da rayuwa ba. Bayan na dawo da Kaduna sati na biyu da ƙyar Aliyu ya kai ni gyambo. Na so bin su ya Usman wanda ya je ya faɗa wa Baba Dauda. Lokacin da na ga Danejo sai da na zub da ƙwalla, suna cikin ƙuncin rayuwa. Dama ya Usman ya faɗa min ga 'yarta da garin aure ta kwaso ciwon hanta, ga Danejo ba ƙafa. Haƙƙinmu da ta yi ta rubda ciki a kai sun lalace, haka ne musu hidima sannan na ɗauko Laure. Na kai ta asibiti aka mata jinya ana ba ta magani. Watanta ɗaya na mai da ita, kusan cutar hanta masifa ce don har ta fi sida illa. An sa bikin Marwa da ya Usman bayan babbar sallah, kwanci tashi asarar mai rai, ga shi har an yi azumi da sallah ƙarama. Da muka shiga hidimar biki sai dai ciwon da na fara lokaci guda ya hana ni sakat. Har aka yi sallah sannan muka shiga hidimar bikin wanda duk rabin a gadon asibiti nake yin shi. Dan ba na sati guda ba tare da an yi ƙarin ruwa ba, gaskiya ina jigatuwa ainun. An yi biki lafiya an kai amarya gidanta da yake Kinkinau, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya. Bayan wata 7 Safna ta haihu, ɗanta na da kwana 40 Safina ta dire ‘ya mace. Daga nan sai da ‘yarta ta yi wata 5 Safa ta haifi ‘yan biyu duk maza. Sai tsiya muke ta mata don Ammi ta yi ‘yan biyu, haka ma Mamma ita ma ta yi, su ne Safna da Safina, Marwa da Safa, to ga Safa ta yi. Sai aka zuba mana ido ni da Marwa, Allah cikin ikon shi duk scanning da na yi ba su taɓa ganowa biyu ne ba sai da na zo haihuwa. Lokacin da aka faɗa wa Aliyu abin da na haifa sai da ya zub da ƙwalla, duk mata 'yan biyu ne masu mugun kama da Alam har blue eyes ɗinsu, don ko Abul bai ɗauko Aliyu ba, shi kala ta ya ɗauko. Sati na zagayowa aka yi suna inda Ammi ta sa Aliyu ya yi wa yaran huɗuba da Ruƙayyat da Maryam. Sunan innar mu da sunan Ammi. Muna kiransu da Mufida da Mubina, an yi suna irin ta 'yan Abuja don buɗe bakin aljihu Aliyu ya yi. Aka yi shagali. A wannan karon Ammi ta sa ido sosai a kanmu, to yanzu da likafa ta ci gaba, Aliyu kasuwancin shi ya sha kan shi. Yau yana Italy, gobe yana Japan, jibi yana China ko India. Baya gari ma muka yi 40, sai da muka yi wata 2 ya dawo inda na amshi sadaukin mijina hannu biyu tare da bashi kulawa ta musamman. Washe gari sai ga na tashi wai ina jin kunyar su Ammi, ita ma bata kula ni ba. Dan ta lura yau Fulani ne a kusa, ko haɗa idanu na gaza yi da ita. A gaskiya samun iyayen miji irin nawa sai an tona, ga su dai 'yan boko kuma masu sanin ya kamata. Allah ya yanke min wahalar da na sha a rayuwata. A yanzu muna zumunci da Nasir ɗan Baffa Jauro, dan shi ma ya yi aure kuma suna nan Abuja. Ya Usman shi ma yana zaune lafiya da matan shi, don kowa na lafiya. Ina farin ciki sosai idan na duba tarin ni'imar da Allah ya min, sai na ji komai yana zuwar min cikin ƙudurar Ubangiji. Bayan shekara 8. A wannan shekarar Aliyu ya ajiye aikin shi na sirri ya shiga siyasa, duk da raina bai so ba. Haka na bi shi da addu'a. Idan ka ga Ihsan wallahi babu wanda yake yarda ba ita ba ce, dan ban mata riƙon uwar wani ba. Ba wanda yake yarda ba ‘yata ba ce, dan ban mata riƙon uwar wani ba. Tsakanina da ita addu'a da kyawawan tarbiyya. Sosai shaƙuwa ya shiga tsakanina da yarinyar wacce a yanzu shekarunta suke neman 15. Haka kawai za ta sa ni a gaba ta yi ta kuka. Idan na tambaye ta sai ta ce ina kukan kashe ‘yar uwata da na yi ne. Da hannuna, Mommy ki yafe min. Rungume ta ne na ce kwananta ne ya ƙare, bar zargin kanki da abin da ya riga da ya wuce. Ni baki min komai ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. An yi zaɓe inda Aliyu ya ci sanatan kudu a Maiduguri, an yi shagali sosai, bayan wata guda suka kama madafan iko. Sai lokacin Kausar take da na sanin abin da ta aikata. A gajiye na miƙe kasancewar yau weekend, don jiya ban yi tsammanin zan iya tashi ba yau saboda turmushe ni da mai girma Senate President ya yi min. Ina fitowa falo ya miƙa min mug. Kallon shi ne na ga ya shirya tebul, murmusa mishi ne na je kowane kwano ina taɓa abin ciki. Ƙwalla ne suka cika min ido don na ga maƙura na daɗi. Ɗaukar ayaba ne na wurga mishi na ce ka iya girki haka? Ɗage min gira ya yi, ya ja min kujera na zauna na ci abincin sosai sannan muka koma ɗakinmu. Wanka muka yi sannan ya ciro wani gown maroon ya sa min tsaf na fito. Ya ja hannuna muka fita can lambu muka zauna muna hira. Na ce ni kam ina yarana? Suna gidan su Ammi. Daga haka ban kuma tambayar shi ba. Ya bar mana yau a matsayin Holiday. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Da'iman Abadan. Da fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labarai.